Billah alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Musa ya ɗan fara matashiya haka dangane da rumors wanda ka shiga a cikin yan uwa da kuma kowa ke da duk wanda ya ji labari, maimakon ya tantance labarin nan sai ya zan ya shigo mu yan uwa da shi, wanda yake mu yi la'akari da wani abu. Na farko, makiya Allah suna cin nasara ga ma'abuta addini ne ta hanyar farfaganda. Saboda yanzu an kai rumors an ka tsoratar da ku, to cikin kashi 10 an yi kashi 9, kashi guda na sun rage. Duk sanda an ka sanya rumors cikin ku an ka tsoratar da ku, ko ba ku lura ba, to cikin kashi 9, kashi 10 an yi kashi 9, kashi guda na rage. Ma'ana kenan ƙarfin imani da niyya wadda a cikin rayuwarku, to kashi guda na rage. Kila ce muku in ha ku sai ku wace in kuka tsorata. Wannan ya kamata mu ɗauki darasi ga sahabban Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan an yi yaƙin Uhud, to a wannan lokaci kun san an yi Badar. Da an kai yaƙin Badar, bayan an yi yaƙin Badar an ƙare, musulmai su suka samu nasara ta bayyane da ta ɓoye a wannan lokaci. Sai suka fahimci su kuma kamar an kware su, sai suka yi shirin ainihi bayan an yi Badar sai suka yi shirin Uhudu. To kuma Uhudu suna kallon su suka samu nasara ga yadda suka kallo, wato ta bayyane, alhali amma dai mu muka samu nasara. Fata an kai mun kai sha, to mu muka samu nasara. Sai dai su kuma wasu ya Allah suna kamar mu an ka walakanta ko aka tozarta, amma nasara gare mu, domin ita shahada ita kanta nasara ta, saboda shi addinin Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka shi da jinin shahidi, ko ba haka ba? To sai suka sake sa wata rana, sai suka ce a sa ranar mausam, ma'ana ranar kasuwar baje koli a wannan lokaci wadda aka haɗuwa a haɗu da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An aza manzon Allah zai tsorata, suka ce a sake sa rana, manzon Allah ya sake sa musu rana. To ranar nan da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa, sai ta kai, sai zan bayan ranar ta kai sun goma sai wani shiri ba. To sai ainihi shi Abu Sufyan sai ya jinga da wani security na wanda ya iya tarwatsa mutane, ya sanya farfaganda a cikin mutane, ya ce abin da suka buƙata yanzu ga shi lokaci ya yi na alkawalin da an kai, kuma hita za a yi, kuma ya san manzon Allah hita zai yi, don ya tabbata manzon Allah zai hita. To yanzu ya kamata kawai sai amfani da wannan security ya saka cikin ainihin sahabbai, ya sanya farfaganda domin a razanar da sahabbai. Ya saka kuma ya ci gaba da cewa innan nasu qad jama'u lakum fakhshawhum, wallahi sai yi muku tanadi. Sun gayyato sojoji daga Rom, sun gayyato sojoji daga Farisa, sun gayyato sojoji daga kaza, sun gayyato sojoji daga kaza. Dan haka fakhshawhum, wallahi ku tsoron su. Wallahi ku muku tanadi ko. Ashe kaga farfaganda ɗaya ta ba a tanadin komi ba, kuma shi bai yi shirin hita ba. Illa farfaganda ta. Kaga a wannan lokaci mi muminai sun kai, sai sun ka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shi abin da Allah da manzo sun kai mana alkawari. Sai Allah ya ce kaga daga ƙarshe wa ma zaduhum illa imanan wa taslima, wannan bai ƙara musu komi ba sai imani da miƙa wuya. Don yanzu a kaddara hitar shekaran jiya da ba mu yi ta ba, to da za a iya komowa cikin gidanmu aka kama. In muna kallon kila wannan haɗuwar da muka kallon in an ka yi ta ai za a samu, tun da ai kowane ɗan uwa ya san akwai mutuwa a cikin ita wa harka, sai da alama Zakzaky gaskiya bai wadare mu ba. Dan ni gaba garan ma ya jinjina gaban wasu yan uwa ma nan, wasu suna nan, ya ce duk wanda ya saka harkar gaba don ya mutu ba ya tayi aje kawai, ko ba a lura ba. Yace shi ma zai yi jinjina, duk wanda ya taho ba don shi mutu ba to ya tayi aje. To kuma mun san ba su kashe mu duk gaba ɗaya.
Sannan mu yi la'akari da cewa jagoran yanzu yana can. Duk fafutukar da aka yi domin cika umarnin jagora na cewa kada mu yadda dukkan abin da an ka san ana yi ya tsaya. In ba don haka nan ba, ai da duk tarewa muka yi mu koma Abuja ma, sai ya zama mu tsaye da komai ba. To kuma in muka yi haka nan kamar mun ba da wata kafa na. Sannan kuma ba mu cika wani ba'alin umarni na shi jagora ba da ya ce ka a bari komai ya tsaya. Ko ba haka ba? Kaga sai zan wannan cika umarni na, kaga kuma alhamdulillah wanga ɗan uwa yayi nasara, ko mu mun yi nasara. Ko ba haka ba? Abinda an kai yayi nasara ko mu mun kai nasara, kuma harka ita ta ɗaukaka, kuma ita ta ribanta. Don za ka ga a sanadiyyar wanga abin mutanen gari suna tausaya ma 'yan uwa. Don ni na gani ma tun cikin muna muzahara ma, wato suna cewa Allah shi isan muku, Allah ya isan muku. Mutanen gari gaskiya nan ma sun yi tururuwa suna zakkuwa gidana suna Allah ya isan muku, Allah ya isan muku, Allah ya isan muku. Ko ba haka ba? Kaga wannan in ka diba za ka ga hanyar ta, kuma hanyar hakan take. Kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kauce mata ba. A haka ya bi ta. Don da an ka zaka wa manzon Allah, to manzon Allah ga abin da kuka ji cewa su Abu Sufyan sun tanadi, sai ce wallahi shi manzon Allah ko shi kadai na sai ya hita wajen yaƙi, ya ce ko shi ɗaya na sai ya hita. To kuma sai ya san hitar sai ta haifar da natija ta sahabbai. Sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadli. Don wani wuri na an ka yayata kasuwar baje koli, an ce su sahabbai sun ce da kayayyakin su na sana'a, kuma sun ci riba hani'an mari'a. Sannan kuma sun ka taho wasu kaya wayanda babu Madina sun ka taho da su, kuma sun ka ci riba hani'an mari'a, kuma ba a yi yaƙin ba. Amma kuma an tsorata an ka ce ana yaƙi, kuma sun ka zo sun ka aka yaƙi. To kaga wannan shi ya kamata irin abin da muka ji. Wata rana na san sai da alama an yi wani program wanda aka ce ma mu'tamar na tattaki da Ashura. To ya ja wani hadisi na Imam Ali, yana cewa ku ji tsoron Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa nazmi fi umurikum, da nizami ga al'amarin. Don haka ko da saƙo ko umarni ko wata magana, akwai inda ya kamata ka cirace ta, ko ba haka ba? Ba ga kowa da kowa ba, kowa ya ji sai ya ƙyarra, wala ɗan sanda bugo min ya ce kaza, don haka wala a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ƙyarra, wala wani bufur ya bugo min ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga yanka haka wata propaganda ta su suka watsa cikin musu. Kuma alhali mutuwa mun san akwai ta ma, kolin abin da suka yi muna ai yanzu ma na kashewa komowa baya na suka yi. Na kuma wanga abin ai duk bayana ya kamata su ɗauki wani mataki wanda a gaba. Ko ba haka ba? Sannan kuma ko mutuwa ta ai mun isa mutuwa. Mahi yawan mu ɗin nan wasu daga mai ɗa 15 sai mai ɗa 20 sai mai ɗa kaza. Ai ko yau yanzu kan mutu ɗiyanka sun ka ci gaba, ai shikenan. Ko ba a lura ba, abin da ba buƙata ai ka isar da shi. Ko mutuwa ai fi ma labudda an san dai akwai mutuwa ko? Ai kowa ya san akwai mutuwa, a ce a kaddara ma ba fafata ba, ai gashi nan ba gashi nan an mutu ba. Su 'yan sandan nan da buɗe wuta an ka mutu. Ko ba a mutu ba? Kuma ai gata ana cikin ta ko? To 'yan sanda na da buɗe musu wuta sun ka mutu. Ai kaga ba su sun ka buɗe musu wuta ba. Sannan kuma mu bai kamata a zo a ci mu da farfaganda ba. Mu 'yan uwa gaskiya. Akwai inda muka jin saƙo wanda ya kamata mu je. Ko ma mutuwa ta ma ai shikenan, mun san akwai mutuwa dai. Ai Imam Hussein ya san za a kashe shi dai. Ba a yi ta ba shi haƙuri ba. Ana cewa Imam kai hankuri, kai hankuri, ya ce a'a shikenan. Ya san ai zai mutu ya ce. Don haka ma wasu su suka yankan jikinsu ma. In an tambaye su me yasa, ai me yasa kuka yankan jikinku, alhali shi in bai haka ce a'a yayi haka ba ina mai yan wasu ba. Ma'ana ina ba da misali ce ai ya san za a kashe shi ya san za a yanke jiki ne. Duk abin da ka san an ma Imam Hussein ya san za a yi. Wallahi ina tabbata muku harin da an ka kai wa malam ya san za a kai shi. Sai dai bai kamata shi faɗa ma yan uwa ba kashi, wallahi malam ya sani. Ko ba a lura, amma dai bai kamata shi faɗa ma yan uwa ba, amma ya duk san abin da zai faruwa shi malam. Ko baka lura ba, amma dai faɗa ma yan uwa razanar da suna, shi na sa shi mallam bai faɗi ba, amma ya san za a, kuma ya san ko mutum nawa za a kashe. Yana da labari, ya sani, kakka azawa shi mallam bai sani ba, ya duk san da abin da ka faruwa, ya san da shi. Amma bai kamata a faɗa ba. To ya kamata lallai ku san cewa mu zan cikin hayyacin mu, addini na muka yi, ko ba a lura ba. Sannan kuma addinin ga mun yadda mu mutu akai ne saboda yaƙinin da aka gare mu ga shi wanga addini ne. Don haka muka yadda mu mutu. Kuma don haka muka, wasu suna ganin kamar mu mun kashe rayukan mu ga banza. Mu ko muna ganin gashi kamar yadda mallam si daga cewa kan buhu guda an halbe mutum.
Wani ma lebarci na kai an ƙare a bashi 500 an ka halbe shi ya mutu. To mu nan Illela aka gwada ma mutuwa, tun da kan buhu an mutu, kan abin gan taliya an mutu, ballantana kan addini. Kuma mun san mu adda riba. Yau ko kurkuku ka shiga kan addini, ai zaka kana da ɗaukaka, ka samu wata izza da ɗaukaka ta wannan addini ne. Allah bai wulaƙanta, sai dai ita jaraba ita kuma wato dama hanya haka nan take, ko ba haka ba? Inda ana iya ɗauke wanda annabi ya kamata a ɗauke ma. To kaga tun da haka nan na mun san da haka nan, illa kawai mu yi ta addu'a. Abin da ya kamata mu yi ta yi, mu yi ta zikirin wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu alkhaira wa kafallahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Yanzu ma ko da masallaci ne kawai yan uwa su yi ta, wato ainihi kamar yadda suka sani ko kamar yadda suka saba su yi ta. Mun riga mun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ci gaba da wanga zikiri, wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu alkhaira wa kafallahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wanga wato wani abu na wanda zai iya taimakawa sosai da sosai gwargwado. Kun ga wasu 'yan uwanmu dama Malam Musa daga baya an janye wannan taya na cewa a taya da su Sakkwato haka, sai zan an janye ta, amma dai an samu wata asibiti wadda ta dace an kai su, ko ba haka ba? Da yake ba mu yi magana da shi Mallam Musa bana har ya saki sanarwar cewa an abin ga. To daga baya dai an kaga cewa a jaye tahiya da su Sakkwato ya yi cancanta, tunda akwai inda aka samu a musu aiki, sai aka jaye wannan magana sai a Sakkwato, amma nan an samu wani wuri an aje su a yi musu magani irin yadda ya kamata. A cikin akwai wasu waɗanda ka taimaka a gwargwado, ana kula da su waɗannan yan uwa ɗin nan haka, ko ba haka ba? Wato ana kula da su. Saboda haka da Allah mu zan cikin hayyacinmu sosai da sosai, mu zan cikin hayyacinmu ƙwarai da gaske, kuma mu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isan mashi. Yau in muka duba za mu ga halin da ake ciki ma yanzu nan, nan ma Illela, mu duba mu gani ma yanzu abinci ma shinkawa yanzu buhu guda ya zan kamar ka ɗauko koke in an gane ka da shi. To kaga irin wagga rayuwa ma, ai gara ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala yardadde, ya yi bisa ga wagga rayuwa wadda yake ma hatta da ba a neman maka wani abu ba, sannan ba wani albashi aka yi ba, a baka komi ga arzikin ƙasa, sannan kuma an sa ma wato ƙahon zuƙa, kuma ɗan abin da ka kai ma kana ciyar da iyalin ma sai an raba ka da shi. In ka diba za ka ga hanyar ta an ka ɗauko na a kashe boda. To kuma su ba ku sani ba gaskiya, su wanga matakin da suka ɗauka sun ka giɗa wanga abin namu da gangan na sun kai haka ne, saboda su ɗauke hankalin mutane dangane da ruhewar bodar da an kai, ka a kula musu da waɗanda aka halbewa a boda, kai zan an samu su idanu, sai suka ɗauki hankalin mutane da wanga ya waƙa wadda take bayan ba ta kai ma wata waƙa, duk da yake ta dai girma tun da an samu shahidi, ita waƙa ko kana ganin ta kaɗai an samu shahidi ta zama babbar waƙa. To babba dai ta, amma dai bai kamata su gida ta haka ba. Sun ɗauke hankalin mutane dangane da abubuwan da suka wa mutane na musgunawa da ƙuƙuntawa. To amma yanzu sai a komo cewa ku ɗan bulaza, ko kun kai kaza, ko kun kai kaza. Ka ga maimakon ya zan an zage su, an la'ane su, to sai ya zan an komo gare mu, mun ka jawo ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Alhali ga wani abin da sun kai na sharri, wanda kuma sun saba yin haka nan, irin haka nan sosai da sosai. In sun kai wani abu suna son su ɗauke hankalin mutane, sai su koma ga wani abu kuma. Ko ba a lura ba? In ka lura zaka ko irin Boko Haram sun yi shi ne da manufa don su ɗauke 'yan Najeriya daga wasu abubuwa, ka a samu su idanu da sauransu, da kidnappers ɗin ga da komi da komi. To yau in ka diba zaka ga wani ma ya kamata ya yi tunani cikin garin ga, wai ashe akwai irin waɗanga bindigogi waɗanda an ka halbe su, an ka tashe su duk garin ga, ko ina ana ji, aka kai wa mutane hari cikin dare, ba a ba su kariya ba. Wanda fa shi ya kamata. Wai ashe akwai irin waɗanga bindigogi cikin gari, kuma suna nan, a ce suna nan riƙe gare su, amma kuma aka kai wa mutane hari har cikin gida, a san ta a sa ƙeyar ka gaba a abin ga, kuma in ka ce a kawo ma agaji sai a ce babu makamai. Ashe akwai irin wai ga makamai wayanda aka kashe mutane haka, wayanda yau in ka diba zaka ga mista ka ga hankalin mutane ya tashi wa duk garin ga, ko ina kake kana jin ƙarar wannan bindiga, ko ba lura ba? Kuma kai kana ganin cewa da harkar ga ba ta Allah ba ce, wallahi da mutumin da za a kashe ya yi 500. Wallahi inda ba Allah ba ne, ita shahada zaɓe na, wallahi da an yi kashe mutum 500 ko 600 ko ma wani abu mai duk abin da an ka ce maka an kashe. Amma kaga sai Allah ya takaita ga mutum guda, su kan su yi mamaki a ce mutum guda ne, da kuma wasu masu rauni. Masu raunin suna waɗanda an ka aje, an samu wani wuri an aje su na sirri, Ana musu magani, ko ba haka ba? Don bai kamata a hita da su ko ina ba. Daga baya an ka janye wannan ainihi abin ka. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu. An kare za a ko zo a yi addu'a annabi ba yanzu kuma za mu halarta mu yi musu gaisuwa haka insha Allah.